Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ga mu tare da tsohon sarkin dambe, Garkuwan Cindo. Garkuwa, ko in ce sarki kai, dan kamar na yi zunubi ko in na ce garkuwan nan kai tsaye, kamar na yi zunubi ko.
Yadda ka faɗa.
Sarki, ka kalli 'yan kallo ka gaishe su.
Assalamu alaikum.
Gaisuwar sarakai kenan haka.
To masu kallo, barka, barka da safiya, barka da warhaka. Yau Asabar ko? To Allah nuna mana maraice lafiya. Na shigo Maraba.
To masu kallo, kamar yadda sarkin dambe ya ce ya shigo Maraba, haka ne, gashi a Maraban Nyanya, wanda ko dai masu kallo ba mu gaya muku ba, ko kuma masu kallo bai sarki bai gaya muku, kun san abin da ya kawo sarki Maraban Nyanya. Sarki, ai ba ma sai na ce maka, kai kanka ka san abin da ya kaka wannan gari na To ka gaya masu kallo me ya kaka.
Ba gariya ba ne, na san abin da ya kawo Wasa ya kawo ni, wasa an ka sami da ni da wannan yaron Alhassan. Alhassan garkuwan bagon.
Garkuwan bagon 'yan sanda.
Garkuwan bagon 'yan sanda.
To masu kallo, kamar yadda kuke bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook da Instagram da TikTok. A wannan karin ma za mu ce ku bibiyo tashoshinmu na YouTube. Da farko za ku bi tashar wato Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da Damba Sport, sai Duniyar Dambe, domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, a kowane lokaci muka samu ku wasanni zai iske ku har gadon baccin ku. Sarki Garkuwan Cindo, kamar yadda ka faɗa da bakinka, an sa maka wasa tsakaninka da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda. Kai da Alhassan kar ta san kar ne.
Ba ƙarya ba.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Kowa ya san kowa.
Ai ko mai gidan shi ma haka take.
Mai gidansa Bagon 'yan sanda ko? To amma wannan wasan da kai da Alhassan, kamar an ce Alhassan ɗin da kai da shi akwai kisa ne ko babu kisa?
Ah, yaron gaba ɗaya damben mu biyu da shi ba kisa.
A duniya gaba ɗaya damben ku da biyu da shi. An ga kun yi dambe a Sokoto, wanda wannan dambe da kai da shi kowa yayi rawar banjo. Kai an ga kai rawar banjo. Shi ma an ga yayi rawar banjo. To gashi an ƙara sa muku dambe a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa, wanda damben gobe ne Ladi.
Insha
Gobe 8 ga wata a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya.
Gaskiya ne.
Sarki, ya yake kallon damben?
A to.
Amma kafin ka amsa, na san sarki a duk lokacin da nake firar sarki zai ce mun a ba na san zan kawo wannan yara. Kamar firan da muka yi da kai a damben ka da dogon Messi, damben ka da Dan Ali, damben ka da waye ma kuke damba da shi. Akalla dai ne maka tambayoyi a irin wannan fage, kana min alwashi cewa za ka kawo wannan, za ka kawo wannan abokin damben ka. To ina son kai masu kallo alkawari, me za ka ce musu?
To fatan nasara kawai.
To ina ga sarki ya fi yaro tsaye.
A ta yi mu Ba wani magana da wuce.
To amma ai duk hirar da muke da kai sarki, kana ce mu za ka kawo wani.
To ai Tsaya mana, ai shi dambe, ai shi wannan yaro ne.
Ko shi wannan yana da bambanci da sauran nan?
Yaro ne sabon tasowa ne, ji da kan shi yake yi. To kaga duk dai yara ne dai, saboda sai ce shi Dan Ali yana dan gaban shi kaɗan. Amma ni na girmi Dan Ali a harkar dambe. Saboda da yayin shi na yi lokaci. Dan Aminu Langa-Langa, da yayin shi na yi lokaci. Shi ma duk dai yara ne waɗanda kaga na yi wasa da su a nan Maraba. To shi ma yaron sabon tasowa ne, dole dambe na da shi akwai hatsari. Zan iya buge shi, zai iya buge ni. Don haka sai dai wanda Allah ya ba sa'a.
Kenan wannan karin sarki ba zai ce zai kawo ba, zai kawo shi ba kenan, kamar yadda ka saba, kamar yadda ka saba min alƙawari cewa kai ka san cewa wani turmin farko ne za ka kawo mana, kamar yadda kai min alƙawari turmin farko ne Dan Ali ya tsaya za ka kawo shi, kuma haka ta kasance.
In Allah ya Ka gani ko?
Turmi na biyu, damba na biyu kace mun da kai da dogon Messi idan dai ya tsaya turmin farko za ka kawo shi. To wannan kuma na ga sarki ya ɗan riƙe baki.
Ba riƙe baki ne ba, ai shi dambe yana da wani abu wanda kake tunanin ba za ka iya buge shi farar guda ba. Kuna taka Allah zai baka nasara. Kai mai duka ɗaya ko minti ko saƙonni ma ko saƙonni 10 ba za su kai ba. In Allah ya kaddare damban ya zo da kisa. To wasa na da wannan yaron, Allah dai ya ba sa, amma Allah ya ba ku wasa, amma wasa insha Allah za a yi wasa uwar waci za a yi gobe da yardan Allah.
Wai damun shi Alhassan yana daga cikin wanda kake Allah Allah samu kuɗi da shi, A cikin 'yan dambe ganin cewa kun yi dambe da shi a Marab a Sokoto, kuma damben ba taɓa haɗa ku a nan Maraban Nyanya ba.
To ne Allah Allah.
Daman yana cikin wanda kake jiran a sai an samu kuɗi da shi ku zo ku biya 'yan kallo, ko kuma dai baya cikin lissafin ka?
Ni ai ni ba ni gaba ɗaya ma duk cikin 'yan dambe ba wanda nake jira, sai dai wanda ƙungiya ta yi ra'ayi ta sami wasa da shi. Amma ni a dambe ni ban jiran kowa wallahi. Ba wanda nake saurari ma a harkar dambe, ba wanda nake jira, ba wanda nake da haushin shi in dai dambe ne wallahi ne ko ɗaya sarkiwa.
Wannan firar da muke da kai sarki, gurma da manya suna jin ka, irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su Farfesa, irin su Ɗakin Gari, manya-manyan gurma da suna jin ka.
Eh.
Zan so kai ka gaya musu wani albishir wanda zai dan kwantar musu da hankali na firgicin da suke ciki a wannan damben naka.
Wani firgici? Ni a dambe in zan taka dambe har wani firgici za a yi? Da Allah su bar ma wani firgici, in ma firgici suke. Ni duk wani masoyina wanda yake fatan nasara to ya ta yin da addu'a. Ni dambe za a yi dambe sosai kuma jikina lafiya ƙalau nake. Yauwa, don haka da an busa kawai an tashi. Za a yi dambe, za a yi.
Sarki na salolin dambe iri-iri in zai taka dambe, saboda na san sarki ba salon dambe ɗaya yake yi ba. Idan zai dambe da wannan za ga ya canza salon dambe, idan zai dambe da wancan za ga ya canza salon dambe. To sarki, wanne salo zai wa Alhassan ne?
A'a, Allah dai ya kai mu gobe lafiya. Allah ya kai mu gobe lafiya. Za a ga kowane iri ne za a yi insha Allahu. Wasa za a yi insha Allahu sosai da yardan Allah.
Akwai kana ganin dambe za ta yi kisa ko kai ko shi? A za ka ji sarki.
Insha Allah. Duk wanda Allah ya ɗora masa ya faɗi.
Ka san ita dambe ana cewa mace ce mai ciki, amma idan mutum ɗan dambe yana sanin cewa dambe za ta yi kisa ko ba za ta yi kisa ba. Kana ganin wannan damben za ta yi kisa tsakaninka da sarki da shi Alhassan, ko kuma kana ganin a ganinka a jinka kana ganin duro za ta tashi?
Duk wanda Duk abin da ya faru gaba a rubuce ki dama. In ni na faɗi dama a rubuce ki. In shi ya faɗi dama a rubuce ki. Allah ya riga ya tsara abin shi. To da yadda Allah za a yi wasa, duk wanda Allah ya ɗaura mu faɗuwa sai dai fatan nasara.
Yawanci idan ina tattaunawa da sarki zaka ji ya ce ina jin daɗin dambe da wani domin yana tsayawa.
Ya mana.
A'a, ba na jin daɗin dambe da wani domin gudu yake. Alhassan yana cikin wanda kake jin daɗin dambe da su?
Ya mana. Ai Alhassan yana tsayawa. Damben mu biyu da shi. Bai Kano Sokoto shikenan. Sai wannan karin da an kasa a nan Maraba. Kuma wasa za a yi insha Allah. Za mu biya 'yan kallo. Dama dambe ana tsayawa an fi biyan 'yan kallo. 'Yan kallo su yi taɓi su yi kuwa. To insha Allah za mu tsayar da kafar mu yi damben in Allah ya yarda.
Yanzu idan sarki aka yi wannan damben ta ƙare, ko kai ka buge shi ko kuma shi ya buge ka, wane ne sarki yake da burin kuma a ce an ƙarasa musu kuɗi da shi?
Ni na ce ma ban da wani buri in dai a harkar dambe ne ni a sami wasa, sai dai in ƙungiya ta yi ra'ayi ta ce ta sami dambe in zo in yi dambe.
Da wane?
Yauwa. Amma ni ban da buri in ce wai a sami kuɗi da wani. Allah Allah ya kiyaye. Na koma baya kenan. Ni ai ko ga dambe ne in ka ga na fito gidan dambe ni sai dai a ja ni, ba ni nike zuwa in kama mutum ba. Don ni na girmi na. Ina sarkin dambe kuma in je ina kama dambe.
Ai tsohon sarki ne ai, ko sabo ne?
To ko dai me ka ce?
Sarki, an ga yanzu yara ƙanana suna ɗan haye sarki.
To ba dole ba.
To me yasa?
Alfarari. Dole ne duk a aikin banza. Duk yaran da suka taso su dai buƙatan su sarkin dambe garkuwan Cindo. A ganin ko gari na kawo ko ina ne, ba ma Abuja ba ko Kano ne ko ina ne ko wane gari ne, in dai na sauka har na cire riga na na ce zan kawo gari, sai ka ga yasoson da za a rinƙa yi da ni. Saboda kowa buƙatar ya kai ya yi wasa da garkuwan Cindo.
Sarki, akwai 'yan kallon da suke cewa da sarki ba zai zo Maraba ba saboda sarki na tsoron Alhassan. Da Allah ba 'yan kallo amsa.
Ni nike tsoron wani ɗan dambe? Da Allah Ali ka ba wannan zancen. Ni a harkar dambe wa nike shakku? Ba wanda nake shakku a harkar dambe. Kawai in dai ka ga ni ban zo a waje ba kawai ra'ayina ne wai sa na zo ba. Amma ni ko ba komai ni ina iya zuwa waje. Ko ma ƙungiya bata kira ni ba in na yi ra'ayi ni ina iya zuwa. Amma balle ma a kira ni a ce wai an sami wasa da wani in taho. A dole sai na taho in dai Allah ya ƙaddara a lokacin ina da niyyar tahowa insha Allah zan zo.
Abu na kusa da na ƙarshe, sarki, wannan dambe na naira 200,000 ne wanda aka samu da Alhassan Garkuwan Bakon 'yan sanda a wannan gidan dambe na Isu Ɓamɓarewa. Na san kamar yadda 'yan kallon jihar Nasarawa nan gidan dambe Isu Ɓamɓarewa suke da buri su ga wannan dambe, suke da yunwar kallon wannan dambe. Me za ka ce wa 'yan kallon Nasarawa?
To, 'yan kallon Nasarawa su natsu su kwantar da
Tunda wannan jawabin sarki ne fa, me sarki zai ce musu?
'Yan kallon Nasarawa ko da na Abuja, don ka san har na cikin Abuja sai sun zo kallon wasa.
Har ma Har wannan damban zai jawo mutane daban-daban, har diye ma duk za su zo nan, ba inda ba su zo kallon wasa.
Mutane da dama. Wallahi sosai.
Saboda ai babban damba ne.
To, kuma kaga a cikin jama'a yanzu wasu wani yaro ne suke da mai kyau. Shine matsalar dambe wa. Matsalar dambe wai in wannan ya taso a zubar da wannan, in wannan ya taso a zubar da wannan. To gaskiya Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin sarki.
Dambe, dambe, Allah sarki, sai ana yi da kai za a ci gaba da yi. Amma da ka samu matsala, to kai ma ka samu.
Me sarki, kamar da na tambaya, me sarki zai ce wa masu kallon damba a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, ganin sarki ya zo yi musu albishir, san cewa sarkin ya zo da gaske?
A'a, albishirin da zai musu, su kwantar da hankalinsu kuma su nutsu, su tsaya su kallo abin da ya kawo su kallo. Da yadda Allah wasa za a yi insha Allah. Dan bana da wannan yaron Alhassan. Ku bar ji kuna cewa ina cewa yaro. Eh, yaro ne, amma ba yaro ba ne ta ɓangaren wasan dambe. Don yaro yaro ne, amma in dai an tashi, in dai an busa, to wallahi tsaye da kafa a kai, ba maganan wani yaro. To dambe za a yi. Eh, yaro ne in don yaro a ƙasa gare ni, ko ta ko ina ma, ko ta fannin dambe ko ta fannin haihuwa. Ƙaramin yaro ne a gare ni. To wasa za a yi insha Allah, su natsu su kwantar da hankalin su ga abin da sun ka zo kallo. Wasa za mu yi insha Allah. Ban shakkun shi ban shakkuna, sai da wanda Allah ya ba sa'a.
To masu kallo, kamar yadda kuka ga wannan tattauna ta kunce kuke bibiya wannan tattauna tamu da sarkin dambe Garkuwan Cindo a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2024. Dambe ne wanda za a fafata da sarkin dambe Garkuwan Cindo da kuma Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda, dambe na naira 200,000. Sai damben da za a fafata tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da Faston Gurmada na ɓangaren Gurmada, shi ma dambe na naira 200,000. Sai dambe wanda za a fafata tsakanin sai dambe wanda za a fafata na uku wanda za a fafata tsakanin na ma sha'afa damben da za a fafata na uku nan. Masu kallo dai, idan kuka bibiyo mu har a wannan shafuka namu kuma a wannan gidan dambe zai su barewa gobe, za ku ga irin wasannin za a fafata. Sorry, akwai damben yar mage wanda zai fafata da shi da Bahagon Yahaya, dambe na naira 100,000, shine damben da na sha'afa. Da haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a wannan gidan dambe da isan barewa gobe Ladi 8 ga watan 12 shekara ta 2024. Sarki, me za ku kulle yan kallo da shi?
Fatan nasara, a yi muna addu'a, a yi muna do all duniya ma zan ci gaba ɗaya. To sarkin dambe zai taka dambe gobe. To a yi min nasara, a yi min fatan sa'a, a yi min addu'a. Na gode sosai kuma jama'a gaskiya ina godiya sosai saboda mutane da dama suna min addu'a kuma ina godiya kuma ina ganin nasara akan hakan. Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Na gode sosai, na gode.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.